قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. Yanzu su sun tabbatar su yi laifi. Duba, ana iya in mutum ya yi laifi, mutum mugun mutum ne, ko kuma ya yi muguta, ya shirya makirci, amma ranar tuban shi, Ubangiji Allah ya masa wani wankin da bayin Allah wani mai kirki ma bai da shi.
Allahu Akbar.
Ba laifi ba ne mu yi kuskure. To amma bayin Allah, yana da kyau in mun gane mu tuba. In da mu yi tuban kuma, kar mu yi tuban kululu, tuban cuwa-cuwa. Akwai wasu ya yi laifi amma shi yana girman kai ya fito ya yi tuba, ya fito ya nuna kuskure ko? A'a, in ka yi laifi ka ce, duba, abin da ya faru ga na yi kuskure. Wanga yana daga cikin aqidatu ahli sunna wal jama'a. Manya-manyan malumman mu duka suna daga sifa. Duk maluman sunna suna da wanga sifa. Duk malamin sunna da ka ga bai da wanga sifa ba dan sunna ba ne. Ba dan sunna ba ne. Duk malamin sunna yana fatawa, yayi fatawa, yayi fatawa, yayi karatu, yayi karatu. Duk barin ga muku, wanda ke magana an ce bai kuskure. Ai kuskure, maganan ga dole ai kuskure ciki. Shi yasa, sai ka ga rana ɗaya, sai malam ya zo ya ce, kai, abu kaza, abu kaza, abu kaza, na yi kuskure kan aka, na dawo kan daidai. To mutumin kirki kenan, malamin da ya kamata ku bi kenan. Amma wanda bai iya buɗe baki saboda kunyan mutane ya ce ya yi kuskure, munafiki ne, ku guje shi.
Allahu Akbar.
Du'atun ala abwabi jahannam, man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha. Ka iya buɗe baki ka ce na yi laifi. Akwai su cikin mu ba su da siffar na tuba sam, bai yawa, bai yi, ya wahala ƙwarai. Na yi kuskure. Maluma suka ce kullu man allafa faqad akhta. Duk wanda yayi ta'alifi, duk wani malami wanda aka san shi malami ne, karya yake yi, yayi kuskure. Kun sabi ne sa kuskure siffofi ne na dan adam, sifa min sifati bani adam. Amma rashin kuskure siffa ne na Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanmu muna kuskure. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'in tawwab. Dukkanmu muna kuskure. Ina zaune ina da kuskure, kai ma kana da kuskure. Sai yasa ba ka yi ma kuskure na dariya, bai ma kuskuren ka dariya. Ana iya zo ana bayanin kuskuren wani, ana bayanin maganan wani. Kai da ake maka maganan nan, kaga malami ana gaya mai maganan wani, ko samari ana gaya mai maganan wani, ko sarki ana gaya mai maganan wani, ko mace ana mata gulma, abin da ake faɗi mata na laifin wani nan, ta san ita ma tana da shi, amma yana girgiza kai. Ana koro muna, mun san abin ga da ake faɗi, mu ma muna da namu. Amma shan mu yi kaman ba mu ga namu ba, muna me? Muna lambast wani. Ana lambasting wani, ya fito Facebook yana cin mutuncin mutane, da Allah zai buɗe suliyan shi, da ko phone bai rikawa kuma ya kare. Kuskure siffa ne na dan adam, mu duka muna da shi. Ina zaune ga ina da wani kuskure, wani bi ban son kowa ya gani. Kai ma haka nan, ke ma haka nan, kai ma mai kallo na haka, kowa na da shi, kowa na da shi. Tamam, abin da ake so ne, ran da muka realize mun taba wani, ran da muka tabbatar mun taba wani, me ya kamata a yi? Tuba. Shi yasa ka'idar i'tiraf shine me? Ko maluma suka ce, abin ga tuba na da, yana da, wato tuba na da hanyoyi. Farkon hanyan tuba shine me? Al-i'tiraf. Sannan ka gane ka yi kuskure, sannan wanda kuma kai ma kuskure nan ka tabbatar mai ka mai kuskure. Amma ana iya zo nan za a yi munafunci. Shi ka ji don Allah bar magana ba, shi ma wani ya ce ya yi laifi ba. A dole wani ya ce ya yi laifi. In ka ga babba ya zauna yana rufe wani kuri, a bar maganan ga ba shi kuma an yi roƙon gafara. Dole a yi roƙon gafara. Shi ka ji akwai wani sulhun zango tun da na taso ina ganin shi. Shan da Allah ya sa muka karanta sunna muka sa shan shirme ne. In babba yayi, in yaro yayi laifi, aka gama magana, aka san yayi laifi, to ba da hankuri kai laifi. Amma babba fa, shi bai ba da hankuri. Ko ba ku san shi ba, yana nan ko ba shi? Kun taba ganin an je wurin sulhu babba ya ba da hankuri? Sunnan zango kenan. Yanda yaro ke ba da hankuri, haka babban yayi laifi yake ba da hankuri. Ba yayin Annabi Yusuf, wanga ba yayin Annabi Yusuf ba ne. Ba sun girme shi ba. Tallahi laqad atharaka Allahu alaina. Mu kuma manyan nan mun girme ka, amma wa in kunna la khati'in. Shikenan magana. Amma wallahi to ba damuwa, ka san babba ne, ka sa shi kunya. A shi ke sa muna tashi zango da kiyayya.
An taushe yaran tun suna kanana. Ba ku gani ba? Shi kaga a tashi da wani kiyayya, ana fama a gyara, bai gyaruwa, an jima ana cuta. Shi yasa annabi Allah ya gaya muna, Allah ya gaya muna in za mu yi tafiya ba irin tafiyar manzo Allah ba. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Ba zangwanci ba ne, alkitabu was sunna ne. Shi yasa akwai wanda suke ba da hankuri, akwai da me ba su ba da hankuri. Ko an taɓa wani ko an yi ma kowa, an yi ma kowa. Wani wai ko jiya yi. Kowa ya yi laifi, ko da kan shi na taba sama na farko, sha ce malam sunkuya, bar kan ya sauko. Ba ya duka ba, kan ya sauko. Ka yi laifi, kai da muka yi magana ga duka, kai ka yi laifi. Lafiya, kai ka yi laifi. To ai ni babba ne, shi yasa muka ce ka ba da hankuri, don kai babba ne. Babba ke abin da ya kamata, ko? Yasa kai babba ne, ba da hankuri. Ai dama manya su babba bola, ba da hankuri.
Allahu Akbar.
Kaga kai kanka in aka maka wanga, kana kai baka da ƙarfi, shi aka maka wanga. Don Allah ka tashi da kiyayya wani babba cikin zuciyanka? Hankali shi kwanta. Amma wannan, barin gaya ma manyan da ke tare da mu duka baki ɗaya, duk abin da kuke yara na record. In ba ku sani ba, yaro bai mantuwa. Shi sa ku sa hankali da yadda kuke tafiya da yara, ba su mantuwa wo. Ba ka iya kuma ka cuci mutum kuma ka ce ya manta, bai yi. Shi sa kaga yana, kaga kana fama, an girma, kana fama, kana fama ka jawo hankalin shi, bai yi. Ya mai da kai enemy number one. Shi sa duk Allah ku yi hankali da yadda kuke tafiyar da al'amari in aka mai da ku manya. Billahi azim. In aka mai da ku manya, duban kaga gida ya bata, ya fito wani babba ne. Allah. Domin su ne suke sunnanta alheri, she alheri ya taso ana bi. Yaro shi yana da wani ƙarfi cikin gida da dai sunnanta wani abu. Manyan da Allah ya dora ku gida, ku ne manyan nan. Ku ya kamata ku yi tafiyan da yara in sun taso su bi cikin wannan tafiyan. Shi sa yaro abin da ya taso ya gani, irin tafiyan da zai yi kenan. In ya taso ya ga soyayya, she ya tafiyan me? In ya taso ya ga tafiyan kiyayya, she ya tafiyan me? Who is to be blamed? The elders. Shi sa ku yi hankali. Shi sa duba, ba abin da ke da daɗi cikin rayuwa kamar tafiyan alkitabu was sunna. Ba ruwan shi ko babba ko yaro ko dattijo ko yara ko mata, inda gaskiya yake wurin Qur'ani da sunna ke ajewa.